Ai shi yasa na faɗa maka manufar aƙidar. Su da kansu fa za su gina tafiyar, su ce yanzu za a ƙirƙiri jam'iyya, daga ƙarshe jam'iyyar yaudara ce, ba gina ta za a yi ba. A ce yanzu an koma wata jam'iyyar, daga nan wannan jam'iyyar kuma a zubar da 'yan takarkarin, daga nan kuma a mara wancan baya, kuma su zalunci duk waɗanda suka bi su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Jam'iyyar matasan nan an gina ta ne tun kafin zanga-zanga. An gina ta tun a baya, daga bisani ta ƙi ansuwa, daga baya kuma aka biyo da ita bayan zanga-zanga. To bari in faɗa ma yadda abin ya kasance. Wasu daban manya, ko in ce 'yan siyasa, ko dai wasu ɓangare sun daban, su da kansu suka ɗau nauyin ya za a yi zanga-zanga kawai ba don komai ba saboda a tada wani ta'addanci a arewacin Najeriya ko kuma a ɓata gwamnatin shugaba Tinubu. Kawai aka ƙirƙiri wannan yin zanga-zangar, wanda daga baya su kuma waɗannan masu jam'iyyar matasa sai suka ga cewa su ma fa suna da interest a ciki idan suka shiga, tunda sun bi matasa hankalinsu bai zo kai ba. To yanzu bari su shiga cikin wannan zanga-zangar da za a yi. Idan suka yi kwamacalarsu, sai su nuna wa al'umma cewa gwamnatin nan fa ta zalunci ce, sannan ta kase musu adalci, sannan ta zo ta kashe musu nasu, ta yi menene, an yi wannan. To daga baya sai su zo su ce to adalcin fa ba zai yiwu ba sai an biyo ta wannan jam'iyyar. Manufarsu kenan, kuma akan haka aka yi. Alhamdulillah, suka yi, suka raunata abin da suka raunata, suka illata mutanensu da kansu, sannan suka biyo suka gina jam'iyya.
Amma maganar da ake, matasa ne suka haɗu akan manufar cewar za su kawo canji a arewacin Najeriya. Idan suka haɗu suka zama jam'iyya, suka fito su yi zaɓe, su yi takarkari kamar yadda ake a sauran manyan jam'iyyu. Ba ka gani wannan abu ne da ya kamata a ce kun ƙara musu ƙwarin gwiwa da ƙaimi domin a wannan buri nasu ko kuma wannan mafarki nasu ya cika a Najeriya?
Ai kace matasan Najeriya, wasu tsiraru ne suka ɓullo da wannan maganar, ba matasan Najeriya ba. Sannan ba fa a Najeriya ake wannan maganar ba, a arewa ake wannan maganar. Arewa ma ba kowane state ba, kawai 'yan tsirarin state ake yin wannan maganar. Sannan abu na farko da zaka fara kalla, mai son ya yi adalci, mai son ya kawo wa matasa ci gaba, ya kamata a gane tun daga farkonsa da suka zo suka ingiza su aka yi zanga-zanga, waɗanda suka raunata ko kuma waɗanda aka kashe, tun daga kansu ya kamata mu fara ganin za su yi adalci. Sai su tafi a je a samu duk gidan da aka san an samu raunuka, sai a je ya za a yi ɗawainiyar maganin su, ba ma a kai ga ci ko sha ba, ya za a yi ɗawainiyar maganin su wanda suka yi condemning, ya za a yi wanda suka rasu kuma a duba ya ƙanana ne da su, a iyaye ne da su, ya za a iya responding ɗinsu, makaranta ne, ɗan menene. Tun daga nan za a gane lallai za su yi adalci.
Yanzu ka bincika duk ba su yi wannan ɗin ba?
Amma an Ba ai duniya ya kamata da duniya ta sani, duniya ya kamata ta sani, amma ba a yi wannan ba. Sai suka ce to yanzu ya kamata a ƙirƙiro wata jam'iyya, wai ita jam'iyyar matasa. Dama sun fara ayyana ta a baya, to yanzu a dawo kanta, a raja a kanta. Sai kuma suka fitar da wani tsari cewa a garin ku za ku ƙirƙire ta, za a zo a yi mai da ita jam'iyya. Idan matasa suka haɗu, kowa ya fitar da 'yan takarkarinsu a cikin garinsu, a zaɓe su. To alhamdulillah, na ji daɗi da yin wannan maganar. Abu na farko da zaka fara kalla shine tsarin buɗe jam'iyya yana da step by step, yana da rules da yawa, kuma akwai limits ɗin da ake kaiwa a ƙirƙiri jam'iyya. Wannan idan matasa suka gama ƙwarya-ƙwarya suka haɗu, za a ƙirƙiri jam'iyya ne. Ambition ɗin waɗannan masu jam'iyyar na farko shine idan aka zo ƙirƙirar jam'iyya, bayan sun gama haɗa kan matasa da mutane, sai a zo a ce musu to fa akwai wasu gurɓatattun dattijai a arewa waɗanda ba sa buƙatar ci gaban matasa, sun hana ma a yi wa jam'iyyar rijista. Saboda haka mafita guda ɗaya ne yanzu, bari a nemi wata jam'iyya da za a yi a fake da ita. Abu na farko shine duk jam'iyya, akwai jam'iyyu a Najeriya bila adadin, amma me, duk jam'iyyar da ba ta da rijista condemning ce. Kaga ba za a yi amfani da jam'iyya kenan marar rijista ba, dole ana buƙatar babbar jam'iyya ne da za a yi tafiya da ita. To ta ya za a yi su yi amfani da wannan? Sai su duba su ga cewa to yanzu abin da ya kamata shine ai sun ma gano wata jam'iyya da wani shugaban jam'iyyar babba wanda ya fito takara, yanzu da shi za a je kawai a mara mar baya. Sun gane aƙidunsu ɗaya, manufarsu ɗaya, kuma zai kyautata wa talakawa da sauran matasa. To idan suka rinjayo matasa aka tafi wannan tafiyar, shin tambaya ta farko ita ce, Waɗannan waɗanda suka sa suka yaudare su da zimmar cewa kowa ya fito takara, a zaɓi nasu su fito takara a garinsu, za a koma jam'iyyar tare da su ne kuma a ba su wannan tiket ɗin takarar kamar yadda suka zauna a kai? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gwari-gwari.
Eh.
Kana nufin waɗannan matasa da suka haɗu, kana ganin ba za su iya cimma burin buɗe jam'iyya a karan kansu ba ne, sai dai a'a su koma gefe daga baya su mara wani baya, ma'ana sai da ra'ayin su goyaya?
Dama jam'iyyar ba a gina ta dan a buɗe ta ba. Dama wannan ambition ɗin shine a cikin jam'iyyar. Son zuciya da son rai ne. Kawai amfanin da ake so a yi da matasa a yaudare su ta wannan step ɗin. Me yasa a baya da aka yi ƙoƙarin gina ta taƙi, sai aka biyo ta hanyar a yi zanga-zanga saboda a nuna wa matasa practical? Aka yi wannan, suka yi diramar su, suka gama, sannan sai aka biyo kuma to a dawo kan jam'iyya. Da aka tafi, in aka tafi kan jam'iyyar, daga baya jam'iyyar za ta ƙi ginuwa, su ce wasu dattijai ne a arewa suka ƙi, suka ruguza saboda ba sa kishin matasa. Daga bisani a tafi wata jam'iyya, su ce wannan mai jam'iyyar shine yake da power, yake da kuma son ƙaunar matasa da talakawa, sai su ce a mara masa baya. Na farko, duk wa'annan 'yan takarkarin da aka sa sun zama condemning, yanzu ba maganar su ake ba, sai a dinga alƙawarin to yanzu za a musu appointment.
Amma
Ina ban gama kai ka ba, ina so in ƙarasa maka manufar da abin zai faru. Idan aka ce za a yi musu appointment, ai an yi irin wannan abun. Ba an yi a nan wata jihar ba da aka yi, aka gayyato ɗaya ɗan takarar, aka ce i dawo da al'ummarsa wata jam'iyyar za a bashi da shi da al'ummarsa. Daga baya aka ba shi shi kaɗai, aka ce sauran lokaci ya ƙure. Daga bisani shi ma ya bar jam'iyyar saboda yana ganin cewa yana da kimar da zai al'ummar za su ga kamar zaluntar su ya isa da su. Saboda haka haka za a yi wa talakawan da su suka bi wannan matasan. Sai a koma a ce musu to yanzu wannan shi ɗin ne, sai a ce za a musu appointment bayan an ci zaɓe, su zo su ziga talakawa, su ziga matasa, su ce su ƙwaci 'yancinsu. Idan suka bari wannan damar ta wuce, wane bai hau ba, to gabaki ɗaya ai babu wata mafita. Dole za su saka matasa su yaƙi junansu, su saka su duk wani campaign.
Ko kuma wani magana da suke haɗa da shi a tsarin nan nasu na matasa, cewar babu dattijo a ciki, ba abin da ya shafe su da harkar wani dattijo ya kira su ya ce zai wayar musu da kai ko zai karanta musu wasu bukatunsu su bi shi. Ba ka gani anya wannan zargi naka a iya cewa bai karɓa ba, musamman in kai la'akari da yadda suka to da tsarin nasu?
To ai su suka ce ba wani dattijo da zai shiga ciki. To babu dattijon da zai shiga ciki, babu dattijo, mun ji matasa su tafi. Daga baya ai ina faɗa ma manufar da su za su yi mai da jam'iyyar kenan. Dama ba su fito fa dama dan wai matasan ba. Wannan kawai ina faɗa ma abin da yake shine a zahiri, abin da kuma wannan shine ambition ɗinsu.
Abin da kake zargi kenan.
Ba zargi nake ba, haka yake ittifaƙan. In ba dan haka ba, me ya kawo duk wa'yancan abubuwan a baya da suka ɗauko maganar recalling? Sun san ba zai yi ba, sun san matasan talakawan da kan za su ci amanar su wajen wannan, suka ajiye. Yanzu aka karkata akan wannan jam'iyyar. Jam'iyya babu manya, babu dattijai, babu masu hankali, ita za ta yiwu? Sannan ya ina faɗa ma abin da shine abin da suke ganin zai yiwu. Daga ƙarshe ina faɗa ma abin da za su koma kenan, su katse waccan tafiyar, su ce an hana su tikiti, an hana su jam'iyya ta yi rijista, a koma wata jam'iyyar, su ce a mara wani baya.
Ka suna wannan abin ne kenan domin buƙatuwar kansu, don neman wani abu. Bayan kuma ana ganin matasan nan fa dukansu da sana'o'insu, babu wani abu da suke nema daga wurin wani ko kuma wani abu da zaka ce suna son wani ya tallafa musu domin su cimma wata matsaya. Dukansu sun isa wani abu yanzu haka a ƙasar nan.
To ai shi yasa in ce maka ya kamata mu gani tun a ƙasa da suka fito suka sa aka raunata bayan Allah, shikenan sai mu fara gani daga kan wannan, sai su fito a je a taimaka musu, su yi shela har da mu ma duka, a ce ba a ɗauke wa kowa ƙafa ba, duk mai kishin al'umma ya taimaka a yi wa wannan. Amma yanzu duk wanda aka kashe fa sai dai ‘'ya'yansa a je su dawo bara a bakin titi ko wani abu, ba mai taimaka musu. Haka za su yi wa mutane idan suka fito lokacin kamfen. Daga ƙarshe wanda ya ci, haka za su haƙura. Duk wanda i mutu i bar mahaifiyarsa ko ‘'ya'yansa, sai dai su koma bara a bakin titi, babu wani abu da zai taimake su.
Abidin, a karan kanka ka shirya ba wannan tsari na matasa shawara kan yadda za a gyara tsarin domin a yi nasara, ko kuwa a kai kana ƙalubalantar su ne kana?
Ni ba a tafiya cin amana da ni ba, kuma na magana baki guda biyu. Matuƙar tafiyar tana da tsarin da babu going back, sannan matuƙar ba za ta zo da baki biyu ba kamar yadda aka yi a lokacin zanga-zanga. Ai da suka gina zanga-zangar sai suka ɓarar, suka ce a dawo wacce tafiyar. To yanzu fi sabilillahi na Madina wanda bai san abin da zai faru a tafiyar da yake ginawa ba, shi ya kamata mu bi a matsayin shugabanci?
Za ka ɗora foundation ka gina, amma baka san ruwa zai zo i juye, sai ruwan tukunna ya zo ya yi ɓarna, sai ka zo ka ce wai a'a, yanzu mu koma.
Jirgin sama ya tashi, ku gwada mana jaraba a gani, kun sun yi nasara, ai kaga nasarar dukan ku ce.
A tunaninka da gwajin da jirgi ta sai da i tara mutane a ciki, i hau tukunna, i hantsulo, i kashe su, sai a ce a dawo wata mafitar? Ba zai yiwu ba. Dole ya kamata sai an yi tunani ne. Ai shi yasa na faɗa maka manufar aƙidar. Su da kansu fa za su gina tafiyar, su ce yanzu za a ƙirƙiri jam'iyya, daga ƙarshe jam'iyyar yaudara ce, ba gina ta za a yi ba. A ce yanzu an koma wata jam'iyyar, daga nan wannan jam'iyyar kuma a zubar da 'yan takarkarin, daga nan kuma a mara wancan baya, kuma su zalunci duk waɗanda suka bi su.
Menene saƙon Zainal Abidin na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine, shi fa talaka fa idan bai sauya zuciyarsa ba, ya fahimci matsalarsa, haka za mu ta zama a cikin Najeriya. Za mu ta zama babu wani sauyi, saboda talakan nan dai shi ya gurɓata kowa a Najeriya, shi ya gurɓata wanda yake jin kansa, wanda yake ganin cewa shi ne zai bashi, ba shi yake ainihin bashi ba. Sannan saƙon da zan ƙara faɗa wa talaka na ƙarshe shine, wayannan shugabannin duka da suke neman wai su za su fitar da ku daga cikin ƙunci, me yasa ba za su zo su tallafa wa wannan gwamnatin kamar yadda wayannan gwamnatin shugaba Tinubu yake neman su da su fito su zo su tallafa masa a ci a yi ci gaba ba? Duk sun noƙe, sun ƙi su fito. Amma da yawa mu shi muke kuma su muke hasashe. To ina gani gaskiyar magana shine talakawa su fara gyara zuciyarsu, musamman a wannan lokacin da za a zo na lokutan zaɓe. Har sai mun cire son zuciyarmu sannan za mu cimma ga gaci kuma mu kai ga nasara. Babu wata jam'iyyar matasa da za ta yi tasiri, gaskiyar magana, a arewacin Najeriya. Tunda ba zan manta ba, na manta wata magana guda ɗaya. Mai faɗa a cikinsu yake faɗa cewa lokacin da Buhari ya fito, duk da irin maramar baya da aka yi, da iya ƙuri'a miliyan 2 kawai ya fi gwamnatin da take mulki a lokacin ta shugaba Goodluck. To kai kuma sai ka auna da iya naka al'ummar da take da ita, ita ce za ta iya sauya ƙasar, ko kuma a'a, har yanzu tafiyar matasan nan bata je kudu ba, magana ake yi maka kawai a iyakacin arewa. Sannan kuma ba arewan ma, a wasu jihohi, ka zaɓi wata jam'iyyar a wata jihar, ba ita za ta sauya mana wai matsalar da muke ciki ba, ba za ta taɓa sauya ba. In haka ne, kaga akwai jihohin da ba jam'iyyar shugaba Tinubu ne suke mulki ba, amma babu abin da ya sauya. Saboda haka to duk irin wannan gutsiri ɗaiɗai ɗin ba zai iya fitar da mu mahanga guda ɗaya ba. Ya zama wajibi mu saita rayuwarmu, namu namu ne, ba wai son zuciya ya shiga zuciyarmu ba. Akan abu kaɗan za mu iya zuwa mu je mu zaɓi wani, ko kuma dai mu zubar da mutuncinmu wajen wani abu ba. So ina gani matasa da al'ummar gari da kuma dukkanin shugabanninmu, mu tsaya mu yi abu tsakani da Allah, mu kula da duk wani harkoki na talaka da wanda yake da haƙƙi, talaka da mai kuɗi da ɗan siyasa da al'ummar gari da sarakuna. Sannan saƙona na ƙarshe kuma wanda da shi zan kulle, ina mai jajanta dukkanin al'ummar musulmi wannan ibtila'i da ya faru na rasuwar mai girma sarkin Gobir da dukkanin al'ummar Gobir. Ina jajanta musu da wannan ibtila'i da ya faru, kuma muna addu'a da fatan Allah ya ƙara tsare gaba ya kuma kiyaye akan kowa da kowa baki ɗaya faɗin Najeriya, kuma Allah ya ƙara wa ƙasar mu tsaro.